Maimakon tafsir yau za mu gabatar da wani karatu ne wanda zai kasance tunatarwa gare mu. Duk da yake duk abin da yake cikin karatun nan mun san shi, to amma irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawan tunatar da sahabban shi kan wannan al'amarin, naga cewa ya kamata in yawaita tunatar da al'umma domin ya kasance wa'azi da kuma girgiza zukatan al'umma da kuma kwaikwayo da wanda shi ne Allah ya kori a yi kwaikwayo da shi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu na yau taken shi shine Ashratu Sa'a, da Turanci kuma The Signs of Last Hour, da Hausa kuma Alamomin Tashin Kiyama, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ga abubuwan ban mamaki masu yawa. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya taimaka muna, ya sanya karatunmu ya zama mai amfaninmu ne, kada mu kasance fitila mu yada wasu mu ƙona kawunanmu. ‘Yan uwa musulmi, babu shakka wannan rayuwar ta duniya tana da farko, kamar yadda take da farko kuma shakka babu tana da ƙarshe. Za a wayi gari ga baki ɗayan muran da muke komawa zuwa ga Ubangijin talikai, ranar da za a yi mana hisabi akan dukkanin ayyukan da muka aikata a doron ƙasa, ranar da wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da komai. Don shi ne Allah maɗaukakin sarki a Suratul Rahman aya ta 26 yake cewa kullu man alaiha fan, dukkanin wanda yake doron ƙasa, abu ne mai hankali ko marashi hankali, mai rayuwa ne ko marashi rayuwa ne, gabaki ɗaya za mu ƙare. Wallahi gabaki ɗaya za a wayi gari kamar kasuwa ta ci ta watse, duniya ta kasance empty, babu wani mahaluki da yake motsi a kanta, babu wata rayuwa wadda take a kanta. Domin ku malaman kimiyya sun binciko su duniyoyi, sun ga duniyoyin tsit, babu motsi, babu alamun kowace irin rayuwa a cikinsu. Akwai duniyoyi guda tara wanda a cikin wannan shekara ta 2009 ma sun ƙara gano ta duniya ta 10 cikin solar system namu. Sa'annan akwai wani solar system na daban wanda yana kunshe da duniyoyi sun fi 100. To duka waɗannan duniyoyin an yi amanna cewa babu wanda yake a kansu. To kamar yadda suke tsit, babu motsi, babu komai, wallahi za a wayi gari wannan duniyar tamu ta kasance babu komai a cikinta. Mutane da aljanu, dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da itace da kowace irin halitta ta mutu. To gabanin wannan lokacin ya kasance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu akwai alamomin da za mu gani. Da mun ga waɗannan alamomin, to babu shakka mu shirya, duniya ta kammala abinda take yi, ta ɗarmi aniyar komawa, ta ɗarmi aniyar ƙarewa. Don haka dukkanin mai shiri ya yi shiri, mai tattali ya yi tattali. Waɗannan alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai su da yawa. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi wanda ya fi karantar da waɗannan alamomin shine Huzaifa bin Yaman. Wallahi Huzaifa ya karantar da alamomin masu yawa. Ya ce Annabi ya faɗa musu duk abin da zai kasance a ƙarshen zamani har duniya ta tashi, bai rage komai ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Annabi ya karantar da komai wanda ba mu da lokacin da za mu iya karantar da shi. Sai dai za mu ɗibi wasu alamomi masu jan hankali waɗanda muke gani a koyaushe cikin garuruwan mu tunatar da al'umma a kansu. Don haka na zaɓi alamomi ƙwara bakwai waɗanda zan tattauna a kansu. Alamomi ne guda bakwai waɗanda zan tattauna a kansu. Na tabbatar da dukkanin wani wanda yake wannan wurin sai hankalin shi ya tashi kan waɗannan alamomin.
Alama ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ita ce azalazil wal balabil, yawan samun disasters, fitintinu, girgizan ƙasa da kuma tashin hankali. A duk lokacin da wannan ƙasar ta kasance a cikin matsanancin tashin hankali, babu zaman lafiya a kowane ɓangare na duniya, babu ɓangaren da ba a yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka jira sa'a idan kaga duniya ta kasance haka, kana cikin gidanka baka kuɓuta ba, amduroba za su tarar da kai su halakar da kai su kwashe dukiyarka. Kana akan hanya baka kuɓuta ba, kana a shagon ka ne baka kuɓuta ba, kana a cikin inuwa inda kuke zaunawa ku fira baka kuɓuta ba, duk inda ka samu kanka baka kuɓuta ba. Tashi hankali gashi na a ko'ina. Wasu ƙasashen an roshe gidaje, an roshe komai, bala'i ne kawai da dabarin wuta kawai ake yi a cikinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da idan ka ga wannan alamar to tashin duniya ya kusa. Haka ma daga cikin tashin hankali akwai yawan sabon Allah, domin shi ma tashin hankali ne amma ga mai hankali. Inda kake gani ana ta ayyuka na sabo, fasadi ya watsu a doron ƙasa, babu wani birni da zaka je ka tsira face sai ka tarar da akwai nau'i daban-daban na fasadi da ake yi a ciki. To wannan alama ce ta tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu ahli sunna wal jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 21981. Imamu Abu Dawud a littafin shi na As-Sunan ya zo da shi a hadisi na 2535. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8309. Al-Imam Al-Baihaqi ya zo da shi a littafin Sunan Al-Kubra, hadisi na 1963 daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Duniya ba za ta tashi ba har sai an riƙe ilimi. Ya kasance babu malaman addini masu yawa. A can farkon zamani akwai malamai irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Al-Faruq Umar, irin su Uthman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, ga sahabbai nan daban-daban irin su Abdullahi bin Abbas, habarul umma. Waɗannan suka wuce, su Sa'id bin al-Musayyib suka maye musu, waɗanda babu shakka manyan malamai ne, irin su Imamu Zuhuri, wanda da ran da ya fara ɗaukan Ƙur'ani ya aza gaban shi kwana 80 ya haddace Ƙur'ani gabaki ɗaya. To irin waɗannan malaman waɗanda duk da kasuwa suka shiga za su sanya abu ya toshe kunnensu, saboda Allah ya ba su ƙarfin hadda ta suna iya haddace duk cinikin da suka ji ana yi a cikin kasuwa. To waɗannan malaman suka wuce, mamaya suka maye musu irin su Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, alimul Madina, irin su Imamu Shafi'i da sauran malamai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru tahta al-Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan suka wuce su Imamul Muhaddisina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari suka mai su Imamu Muslim, su Abu Dawud da makamantansu. Su ma suka wuce, aka samu su Imamun Nasa'i, su Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi suka maye musu, suka wuce. Haka duniyan ta ci gaba da tafiya har aka cimma lokacin da su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah suka maye, suka wuce, har aka kawo lokacin su Dan Fodiyo suka maye su Malam Abdullahi, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. To yanzu gashi an cimma ƙasa babu malamai. Yanzu su wane ne malamanmu? La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce to za a jinke ilimi a doron ƙasa, ya kasance jahilci ya yawaitu, wa taksuru zalazil, haka ma bala'i da girgiza, girgizan ƙasa da kuma tashi hankula su yawaitu. Yau an yi girgizan ƙasa a ƙasa kaza, gobe an yi girgizan ƙasa a ƙasa kaza, jibi an yi tsunami, mutum dubu kaza sun halaka, Dukiyar biliyan kaza ta halaka. Haka kake ji a ko'ina. Wannan girgizan ƙasa idan ta yawaito aka cimma al'amari ya girma, bala'i ya kai bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai wuce ga kabari, ya kwanta bisa kabarin yana mirgina, yana ya laitani kuntu makana sahibi hazal qabri, ya kai cuna ina ma a ce na kasance bagiran ma'abuci wannan kabarin, wallahi da ya fi mini rayuwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa bihi din, a lokacin gashi bai da addini, wa ma bihi illa bala, babu abin da yake tare da shi face bala'i. Wannan hadisi Imamu Muslim ya zo da shi a sahihi nashi hadisi na 2907. Imamu Ibn Majah ya zo da shi a sunan nashi hadisi na 437. Bala'i zai yawaito ai ta kashe-kashen juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Bukhari ya zo da hadisi ya ce a yi sa shaitanu an ya abu da hulmusalluna, shaidan ya ɗebe tsammanin masu sallah su dawo su bauta mishi, lakin fit tahrishi bainahum, sai dai zai samu nasara ne a kansu wajen zuga faɗa tsakaninsu. Wannan aƙidar ta fito ta ce tana faɗa da waccan, wannan yana faɗa da wannan, musulmi su ta kashin kanunsu. Gashi ko musulmi sun kasu zuwa kashi 73 ko? Idan akwai wanda zai ɗauki nauyi zan ba da kwafi na takarda na kashi 73 ɗin nan na musulmi da annabi ya ambata, ga su sun bayyanu a wannan zamanin, gabaki ɗaya sun cika. Sai a yi photocopy kowace aƙida ga abin da take iddiya'i nan har aƙidu 73. To a dawo a yi ta kashin juna, ana ta zubar da jinai ne. Yahudawa su yi ta ɓarna, ga ɓarna yaƙin siyasa, ga yaƙin kasuwanci, ga yaƙin neman kuɗi daban-daban. Duniya ta cika da wannan. Wai ta karabu zaman, haka ma za lokaci ya kusanto ka riƙa ganin sati na wucewa kamar yini, wata ya zo kamar sati, shekara ta zo kamar wata, kaga lokaci na gudu. To idan kaga haka fa duniya ta kusa ta tashi. Annabi ya ce wata zaharul fitanu, fitintinu su bayyanu, rashin lafiyoyi, talauci, yaƙe-yaƙe, ‘yan fashi, ‘yan zaune gari banza, da nau'in tashin hankali daban-daban su ta yaɗuwa a doron ƙasa. Wa yaksurul harju, kashe-kashe yayyawa. Ya ce idan baka san alharju ba, ya ce wa huwal katlu, shine kashi. Ai ta kashin mutane babu wani dalili. Wani za a kashe shi dalilin siyasa, wani za a kashe shi dalilin kasuwanci, wani za a kashe shi dalilin aikin gwamnati, wani za a kashe shi dalilin mace, wani za a kashe shi dalilin adawa kawai, wani za a kashe shi a bisa zalunci kawai. Haka za a riƙa kisan mutane. La haula wala quwwata illa billah. Shine fa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Suratul Hajji aya ta farko kenan. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku ji tsoron Ubangijinku, ku nemi kusanci zuwa gare shi. Inna zalzalata sa'ati, lalle girgizan tashin kiyama, shay'un azim, abu ce wadda take mai girma. Imamul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir At-Tabari ya fassara wannan ayar da cewa girgizan da za ta zo ne gabanin duniya ta tashi. Ya kuma kafa shaida da wani tabi da ake kira Alqama, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abdullahi bin Mas'ud, yana ɗaya daga cikin manyan malaman tafsirai na duniya. Ka samu littafin tafsirin Imamu Tabari a juzu'i na 17 shafi na 109, za ka samu Alƙama na cewa zalika qabla sa'a, wannan girgizan da ake magana cikin wannan ayar za ta kasance ne gabanin tsayuwar sa'a.
Bala'o'an da za su faru gabanin duniya ta tashi, Allah ce shay'un azimun, al'amari ne wanda yake azimun, mai girma. Ku dubi girman Ubangiji, ya ambaci wani al'amari ya ce azimun kuma. La haula wala quwwata illa billah. Al-imam Amiru Sha'abi ya ce haza fi dunya qabla yawmil qiyama. Wannan girgizan da ake magana a cikin wannan ayar, a nan duniya za a yi ta gabanin yinin kiyama. Yana a tafsirin Imamu Tabari, mujallad na 17, shafi na 109. Duk da yake akwai hadisan da suka nuna kuma wannan girgizan akwai ta kiyama, don haka akwai ta nan duniya kuma akwai ta kiyama. Muna da hadisi a littafin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 19383 da hadisi na 19400. Muna da hadisi a Bukhari, hadisi na 4741. Muna da hadisi a Sunan a Tirmizi, hadisi na 3169 da hadisi na 3168. Muna da shi a Sunan Al-Kubra na al-Imam Nasa'i, hadisi na 11340, waɗanda annabi ke nuna cewa wannan girgiza akwai ta ga yinin kiyama. Don haka girgiza ce da za a yi a farfajiyar kiyama, kuma za a yi ta gabanin kiyama. Dama waɗannan kwanakin da suke kusa ga tashin duniya, annabi ya ce kwanaki ne na bala'i kawai. Gashi kiyaman daɗa zuruwa take, annabi ya ce ko mutane za su riƙa shagaltuwa ga bala'i, amma kuma ƙara nisa kawai suke zuwa ga Allah. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktarabati sa'a, tashin duniya ya kusanto, sa'a ta matso. Wala yazdadu nasu ala dunya illa hirsa, mutane ba su ƙara komai ga duniya face kwaɗayi. La haula wala quwwata illa billah. Wala yazdaduna min Allah illa bu'da, ko ba su ƙara komai zuwa ga Allah face nisa. To saboda mutane sun saki Allah, sun mayar da hankalinsu da al'amarinsu ga baki ɗaya zuwa ga duniya, musiba za ta yi yawa. A riƙa kashin musulmi, a riƙa kashin mutane kamar yadda ake kashin fari. Ko ina ka duba, sai ya kai ga idan ka taka ɗaya biyu sai ka tsallake gawan mutum, sa'an nan ka taka kuma ɗaya biyu ka cimma wata gawa ka tsallake. Musiba ta kai musiba. Al-imamu Abu Huraira ya ce to a daidai wannan lokacin sadda waɗannan fitintunnun ke faruwa, ya ce to ga yadda tsarin duniya ke tafiya, wanda sai mu auna shi da tsarin rayuwarmu na yau. Abu Huraira yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza usnida al'amru ila ghairi ahli, idan aka ba da shugabanci ba ga mutanen da suka cancance shi ba, to fantaziru sa'a, a daidai wannan lokacin ku jirayi sa'a. Yau ka samu list na shugabannin duniya ga baki ɗaya, mataki zuwa mataki, mutum nawa ne cikinsu ya cancanci shugabancin? To annabi ya ce da kun ga haka, kiyama ce take batun ta tsaya. Lokacin an yi sakin malaman addini sun koma gefe, al'amarin shugabanci da gudanar da lamuran mutane ya koma zuwa ga wasu waɗanda ba malaman ba, waɗanda ba su cancance shi ba. Wannan ba ƙirƙirwa ne ba, Imamul Muhaddisina ya rawaito wannan hadisin, wato Imamul Bukhari a Sahihul Bukhari hadisi na 6131, a Musnad na Imam Ahmad hadisi na 8512, a Sunan Al-Kubra na al-Imam Al-Baihaqi hadisi na 20150. Haka ma Al-Hafiz Abubakar Abu Amr Addani ya zo da wannan hadisi a sunan nashi, hadisi na 381. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a daidai wannan lokacin ne mutum zai wuce ga kabari, saboda an kwashe dukiya ga baki ɗaya, an rabe tsakanin wasu ɗaiɗaikun mutane, ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, ga al'amura daban-daban. Bala'in yi ma mutum yawa, ya wuce ga kabari ya kwanta yana faɗin ina ma a ce ni ne ma'abuci wannan kabarin. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da hadisi a littafin shi na Kitabul Musannaf, hadisi na 12004, Annabi yake cewa min iktirabi sa'a mautul faja'a. Yana cikin alamar tashin duniya ka kama ganin mutuwa ta faja'a. Mota ta faɗi da wannan ya mutu, mota ta faɗi da mutum 50, mota ta faɗi da mutum 60, jirgin sama ya faɗi da mutum 500, jirgin ƙasa ya yi karo mutane sun halaka, jirgin ruwa ya nutse da mutane dubu kaza, ga yaƙi nan an sako bam an kashe mutum kaza, ‘yan fashi sun zo gidan wane sun kashe shi. Waɗannan nau'u'an na mutuwa, mautul fuji'a, mutuwa ta kwatsam. To irin wannan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alama ce ta cewa duniya ta kusa ta tashi. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi. Annabi na cewa la taqumu sa'atu hatta yatasafadu nasu tasafudal baha'im fi turuq. Duniya ba ta tashi sai mutane sun kama barbara akan hanya kamar yadda dabbobi suke yi. A tsakiyar hanya mutane za su dawo ana barbara tsakiyar hanya kamar yadda dabbobi ke yi. Ashe kun ga ba bala'in kashe-kashe ba ne kawai ko? Ko bancin kashe-kashe akwai bala'i na sabon Allah. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan hadisin Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba shi ya rawaito shi a Al-Musannaf nashi, hadisi na 37277. Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a Al-Musnad, hadisi na 2354. Ibn Hibban ya zo da shi a Sahih, hadisi na 6767. Haka ma ya zo da shi a Al-Mawarid, hadisi na 1889. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani ya ambace shi a littafin Fathul Bari a juz'i na 13 shafi na 84. Mutane za su zo tsakiyar hanya suna barbara kamar dabbobi. La haula wala quwwata illa billah. Me yasa haka? Lokacin babu shugabannin kirki, babu wani shugaba wanda Annabi Muhammad yake da kima a idon shi. Don haka shugabannin sun sanya dokoki waɗanda an ba da human right, abin da suke kira human right ko kuma human destruction, cewa mazinaci na da iko, yana da inci ya fito akan hanya ya zina shi. Yanzu haka wasu ƙasashe su yi adopting wannan. Ƙasar Germany tana cikin masu wannan tsarin. Ina da mujallu da yawa na ƙasashen da suka samu wannan dokar hannu. Wasu ƙasashe ma suna nan akan sa hannu. La haula wala quwwata illa billah. Wani hadisin da Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8516, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'atu hatta tujadul mar'a naharan tunkahu wasat at-tariq. Duniya ba ta tashi har sai an samu mace tsakiyar rana, naharan, wallahi ba a sa'u an dare ba, tsakiyar rana ana zina da ita a tsakiyar hanya, tsakiyar rana kuma tsakiyar hanya. La yankiru zalika ahadun. Mutane kawai kowa ya biya shuɗe, mai zuwa kasuwa ya kasuwa, ba wanda yake musanta wannan aiki. Kowa gani yake ai wannan ma wayewa ce. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ce fa yakunu amsaluhum yawma idhin allazi yaqul. Wanda fi su kwatanta addini ga baki ɗaya a wannan lokacin shine wanda yake cewa ina ma a ce an jaye zinan nan daga tsakiyar hanya an mayar da ita gefen hanya. Annabi ya ce fazalika fihim mislu Abi Bakrin wa Umar fikum. La haula wala quwwata illa billah. Yace fazalika fihim mislu Abi Bakrin wa Umar fikum. Yace mai cewa a jaye zinar daga tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya a wannan lokaci shine kwatankwacin Abubakar da Umar a cikin ku. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi imanin Abubakar ko mu dubi imanin Umar. Annabi na cewa law kuntu muttaqizan qalilan min dunillahi lattakastu Ababakrin qalila. Wani hadisi ya ce wallahi ba don da babu wani annabi ba ne ba, to da Umar zai kasance annabi.
Yace cikin Bani Isra'ila akwai mutanen da Allah ke yawan wa ilhami. Yace ni kuma a cikin al'ummata Umar ne. Ya ambata ya ce Abubakrin wa Umaru sayyida kuhuli ahalil janna. Abubakar da Umar su ne shugabannin dattijan aljanna. To amma kwatankwacin Abubakar da Umar cikin al'ummar da duniya za ta tashi a kansu shine wanda yake ganin ana zina akan hanya, ya ce ina ma dai a jaye zinan nan daga tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu irin wannan mummunar al'adar ita ce za ta zarci har sai an wayi gari duniya babu wanda yake buɗe baki ya ce Allah. La taqumu sa'atu hatta la yuqala Allah Allah. Wallahi ko sunan Allah ba a kira. Wani hadisi annabi ya ce hatta la yudra masalat, har sai ya kasance mutane ba su kosa abin da ake kira sallah ba. Idan ka shigo cikin musulmi ka ce as-salatu, sai wance ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, ka zo musu da baƙuwar kalmar da ba su san da ita ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ce alama ta farko daga cikin alamomi guda bakwai da nake son mu karanta a yau. Alama ta biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hilakul arab wa ummatul muslimin, halakan Laraba da al'ummar musulmi. Muna da hadisi daga Talha dan Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya zo da shi a sunan nashi, hadisi na 3929. Al-Hafiz, wannan ko gashi na ana yi, a shiga waccan ƙasar a kashe mutane, a shigo wannan ƙasar a kashe mutane. Haka aka shiga ƙasar Afghanistan aka kashe mutum ɗaiɗaiɗai, yara ƙanana guda 500,000. Kuma wai har ministan tsaro na Amerika yake buɗe baki ya ce ai ƙasar Iraki ta cancanci wannan ukubar da aka yi mata, kashe rayuwar ƙananan yara, bihim turzaquna wa bihim tumtaruna wa bihim turhamuna. Don su ake muku ruwan sama, don shi ake muku arziki, don shi ake muku rahama. Kamar yadda annabi ke ba da labari, ka samu mujallar na 8 na littafin Aunul Ma'bud zaka tarar da haka. Tare da haka ƙananan yara 500,000 an kashe su. An shiga Afghanistan an kashe, an shiga ƙasashe daban-daban, kisan musulmi kawai ake yi. Annabi ya ce to yana cikin alamar tashin duniya kaga an sa al'ummar Larabawa gaba ana ta kisan su. La haula wala quwwata illa billah. Hadisin Sauban wanda Imam Ahmad ya zo da shi a cikin Musnad, hadisi na 8698 da hadisi na 22,296. Haka ma al-Imam Abu Dawud ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 4297. Wannan hadisi yana littafin Sahihul Jami, hadisi na 8183. Yana a cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 958. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rufo ma al'ummar musulmi a ta kisan su kamar an aje makatti akushin tuwo suna ci, haka za a rufe al'ummar musulmi a ta kashe su. Sauban ya ce ya Rasulullahi, amin ƙillatina, shin don ƙarancin mu musulmi za a kashe mu? Annabi ce a'a. Ya ce a lokacin za a jefa muku rauni a cikin zuciya. Menene rauni? Annabi ya ce hubbud duniya, za a sanya muku tsananin son duniya, wa karahiyatul maut, da kuma kyamar mutuwa. Duniya kawai kuka mayar ma hankali. Sabili da wannan za a yi ta kashe al'ummar musulmi a mayar da su kamar ragunan layya. To cikin wannan al'amarin za a riƙa cin ƙasa ɗaya bayan ɗaya, ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi. Annabi ya ce ƙasa ta ƙarshe da za a ci yaƙi, ya ce shine garin Madina. La haula wala quwwata illa billah. Imamul Muhaddithina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, Ya ruwaito hadisi a sahih nashi, hadisi na 1874. Imam Tirmizi a sunan nashi, hadisi mai lamba 3308, daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatrukuna al-Madina ala khairi ma kanat. Mutanen Madina za su bar garin yana mafi alkhairin yadda ya taba kasancewa. An ƙawata garin Madina, masallacin Annabi an ƙawata, gari yayi kyau, arziki ya shimfiɗu a cikin ƙasar ta garin Madina. Amma kuma Yahudu za su tasamma garin Madina tsaye su kore mutanen garin Madina gabaki ɗaya. La yagshaha illa al-awafi, babu waɗanda za su riƙa lulluɓe garin face dabbobin dawa kawai. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wallahi dabbobin dawa su za su mai magarin Madina. Za a zauna kuma babu ɗan adam a cikin garin Madina tsawon shekara 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai inda wannan mimbarin nawa yake, wallahi dabbobin dawa za su komo suna kwana a nan. Muna ku da hadisi a Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa baina baiti wa mimbari hadha rawdatun min riyadil janna, fa inna mawdi'a sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yace tsakanin gidana da kuma mimbari na wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna, kuma bagiran da kake aza bulala a cikin aljanna ya fi alkhairi bisa ga duniya ma da abin da yake cikinta. To amma a daidai mimbarin Annabi an kore musulmi, babu waɗanda za su maye ma wannan wurin face dabbobin dawa, su kaɗai za su ci gaba da rayuwa a wannan wurin. La haula wala quwwata illa billah. A daidai wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari, kamar yadda Abdullahi dan Amr dan As ya karantar da mu. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannaf, hadisi na 1595 da hadisi na 1596 da hadisi na 7117. Yana a Sahihu Muslim, hadisi na 7165 da hadisi na 7166. Yana a Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 753 da hadisi na 2010. Yana a Sahihul Jami'a, hadisi na 90. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqrubul ka'bata zussuwaiqatayn min al-habash. La haula wala quwwata illa billah. Yace wani mutumin ƙasar Ethiopia wanda ake kira Zussuwaiqatayn zai rosa ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. Wayaslabuha halyaha, ya ce kuma zai cire mata duk wanda ke ga jikin ɗakin Ka'aba. Wayijarriduha min kiswatiha, kuma zai tube ta daga kyallanta da aka rufe shi da ita. Yace wala ka anni anzuru ilaihi, kamar dai gane ina dubi zuwa gare shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imamul Bukhari ya zo da shi mawquf an Shu'ba, hadisi na 1017. Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 6750. Haka ma ya zo da shi a littafin Al-Mawarid, hadisi na 800, hadisi na 884. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 8397. Hadisi yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 7419. Haka ma Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani ya ambace shi a littafin Fathul Bari a juzi na 3, shafi na 67. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil baiti. Yace duniya ba ta tashi har sai ya kasance ba a hajjin ɗakin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Me yasa wannan? Saboda an bi al'ummar musulmi an kashe su, waɗanda suka rage kuma son duniya ya ɗauki hankalinsu, babu abin da suke so face duniya. Ya subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari, ya ce kai haka dai musulmin za su bi su ƙare har sai ya kasance a doron ƙasa ma babu musulmin da ya rage. Allah zai turo ne iska wanda duk musulmi mai imanin da ya shaƙi wannan iskan, iskan zai tafi da rayuwar shi, ya kasance babu wanda za su rage face a shararu. Ya ce la taqumu sa'atu illa ala sharari minan nas, duniyan ba ta tashi sai akan ashararu, mafi sharri daga cikin mutane, su kaɗai ne za su rage a lokacin da duniya za ta tashi. La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa musulmi, wannan ita ce alama ta biyu. Kuma ina ganin mafi yawan abin da ke cikin alaman nan ta biyu ya wakana, domin ku ga Larabawa na ta kisansu, ga al'ummar musulmi nan sun yi rauni, ko ina an far musu terrorist, wannan shine sunansu, haka ake bi ana laƙa musu sunaye ana kisansu. Sa'an nan ga map na a littafin Protocol of Zion inda ake gurin a rusa. Ka samu littafin Protocol of Zion, za ka ga wallahi har garin Makka an sa shi cikin map, sai an rusa shi. Yaƙin da ake na Isra'il, ana matsowa, ana matsowa, ana cin Falastinawa, ana matsowa, ba za su gushe suna matsowa ba sai sun cimma ɗakin Ka'aba, haka suka faɗi. Ɗauka littafin Protocol of Zion ka duba, wallahi ba ƙirƙirwa ne ba. Alama ta uku kuma ita ce huduwar rana daga mafaɗanta. Wannan alamar za ta faru sau biyu, sa'annan tana da ma'ana guda biyu waɗanda dukkaninsu hadisai sun tabbatar da su. Ma'ana ta farko ita ce wannan ranar da muke kallo, kaskon rana ya huɗu daga mafaɗar shi, wanda ita ce alama ta ƙarshe wadda za mu gani. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya ce al'ayatul lati tuktamu biha, ayar da ake ƙarewa da ita, tulu'u shamsu min magaribiha, huduwar rana daga mafaɗanta, ita ce aya ta ƙarshe. Wannan ranan kaskonta ya hudo daga mafaɗanta. Ibn Hibban ya zo da wannan hadisin, haka ma Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 37,283. Imamu Tabari ya zo da shi a tafsir ɗin shi, juz'i na 8, shafi na 101, cewa lalle rana za ta huɗu daga mafaɗanta, wanda scientifically yanzu an tabbatar da wannan. Yanzu haka ina da copy na maganar scientist, har hoto sun ɗauko, ga hoto rana ta huɗu a duniyar Mars, rana ta huɗu daga mafaɗanta. Haka ma akwai duniyoyi waɗanda rana tuni ta huɗu musu daga mafaɗa. Sannan calculation na scientist ya sun nuna cewa very recent, nan ba da jimawa ba, ita ma wannan duniyar tamu ranan za ta hudo mata daga mafaɗanta. Ga takarda, scientist suka yi wannan binciken, astrophysicist, astronomers da kuma geophysicist, su suka yi wannan aikin. Bincike ne na hukumar NASA, United States of America, sun gano cewa lallai kowace duniya labudda sai rana ta huɗu mata daga mafaɗanta. Yanzu haka ina tare da hoton na duniyar Mars, ga ta inda rana ta huɗu mata a mafaɗanta. La haula wala quwwata illa billah. Zan gwadi hoton zuwa an jima kaɗan insha Allah ta'ala. To ba wannan huduwar ranar nake magana ba a yanzu. Huduwar ranar da nake ishara gare shi yanzu shine huduwar addini daga mafaɗan shi. Mun san rana fitila ce ko? Kamar yadda addinin musulunci yake fitila. Rana da ita ce duniya take samun abinci, a process called photosynthesis. Shi ko musulunci shi ke samun ma mutane abincinsu na lahira. Don haka addinin musulunci idan an kwatanta shi da rana ba aibi, kuma rana ƙwara ɗaya ce, kamar yadda addinin musulunci fa shi ma addini ƙwara ɗaya ne, shi kaɗai ne gaskiya. Inna dina inda Allahi al-Islam. To shi na aka siffanta musulunci da rana. Sannan mafaɗarta magribiha, yammaci ko shine mafaɗanta. Wato addinin musulunci yahudu ba inda aka saba ganin shi ba, rana bata saba huduwa daga mafaɗanta ba. To haka ma addini ba a saba gani ne a ƙasashen yammacin Turai ba, to addinin yahudu a waɗannan ƙasashen.
Me ke tabbatar da cewa wannan abin da nake faɗi gaskiya ne? Abin da ke tabbatarwa shine hadisi na 37,599 a littafin Al-Musannaf da Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, da kuma abin da Al-Hafiz Ahmad bin Al-Ibn Hajirin Al-Asqalani ya tabbatar a littafin Fathul Bari a juz'i na 11 shafi na 355, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Sai mu tsaya mu kashe kunne mu saurari wannan hadisin. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kharajat awwalu aya, idan aya ta farko ta hudo, mun sa a wancan hadisi an ce aya ta ƙarshe ta ce huduwar rana daga mafaɗanta ko? To a wannan kuma sai aka ce aya ta farko, tulu'u shamsu min magharibiha, huduwar rana daga mafaɗanta. Ashe kenan kala biyu ne, akwai wanda yake na ƙarshe wanda kaskon rana zai hudowa a mafaɗar rana, akwai kuma wanda yake na farko shine wanda addini zai bayyano a ƙasashen Yahudu. To amma ko mu ji ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce turihatil aqlamu, a daidai wannan lokacin mutane za su watsar da alƙaluman da suke rubutu da su. Sun samu sababbin hanyoyi na rubutu, sun watsar da alƙalumma. Wa tuwiyatis suhuf, kuma za a watsar da takardu, ba a aiki da takarda. Dan mi ba a aiki da alƙalami da takarda? Annabi ya ce hasulatil hafaza, an samu memory card. Ka je ka diba menene hafaza, memory card da kuma computers waɗanda suke storing data su ake kira hafaza. 1400 wa tuwiyatis suhuf, kuma za a watsar da takardu, ba a aiki da takarda. Dan mi ba a aiki da alƙalami da takarda? Annabi ya ce hasulatil hafaza, an samu memory card. Ka je ka diba menene hafaza, memory card da kuma computers waɗanda suke storing data su ake kira hafaza. 1400 years ago, shekara 1400 da suka wuce, annabi ya ce za a watsar da takardu a riƙa rubutu ta computers kawai. Idan wani abu ne a yi storing ɗin shi cikin computers. To a lokacin da komai ya koma online, addini ya hudo a mafaɗatai a ƙasashen Yahudu. Wa shahidatil ajsad bil a'mal, jikinka shi zai maka shaida, kamar yadda ake yin robot yanzu yana nan suna inventing nashi, wanda idan kai laifi za a sanya wata waya a auna ga jikinka, jikinka ya ba da labarin abin da ka aikata jiya, ya ba da labarin abin da ka aikata shekaran jiya, ya ba da labarin abin da ka aikata sati biyu da suka wuce, ya ba da abin da ka aikata shekarar da ta shuɗe. Duka wani abu da kai taɓa tunanin shi ana iya kamo shi ga screen na kwamfuta, ga shi rubuce. Sannan kai wani tunani a yanzu za ka aikata wani abu, kuma kwamfutan ta gwada tunanin da ka yi. Don haka jikinka zai riƙa ba da labarin abin da ka aikata. La haula wala quwwata illa billah. To yan uwa musulmi, mu dubi yanda musulunci yanzu yake yaɗuwa a ƙasashen Yahudu, kuma yanda ake watsar da alƙalumma ana aiki da computers. Idan ka je banki ba da alƙalami ake rubutu ba, computers ne za a sa a fitan maka kuɗinka, ko ga ko nawa ne, ga ko nawa ne. Haka ma yanzu idan ka shiga wasu shaguna ma inda ake sana'a, za ka ga an kuma ana aiki da computer, su ne hafaza, inda ake storing na datas. Ga ko musulunci sai daɗa yaɗuwa yake a ƙasar Turai. Wannan shugaban ƙasar na Amerika na yanzu wanda ake kira Obama, Barack Obama, abin da yake faɗi wallahi abin tsoro ya dunhwaro Amerika, domin yanzu Amerika tana ɗaya daga cikin ƙasashe game da binciken su ya nuna waɗanda sun kafi kowa yawan musulmi. Wannan magana ce da Obama ya ambata. Ina da takardar yanzu haka, zai iya bayarwa a yi photocopy mutum ya karanta da idon shi ya gani. Shugaban ƙasar Amerika ne kenan fa. Aka goya mishi baya, aka ce ai wannan wani data book ne na CIA, aka yi amfani da shi aka gano cewa musulmin Amerika sun fi musulmin ƙasashe da dama da suke bugun yawa, su suke bugun gaba da yawa, yawan musulunci sun fi su yawa.
Yanzu musulmin Amerika sun fi musulmin ƙasar Kuwait yawa. Musulmin Amerika sun fi musulmin Jordan yawa. Musulmin Amerika sun fi musulmin Cameroon yawa. Musulmin Amerika sun fi musulmin Chad yawa. Musulmin Amerika sun fi musulmin Togo yawa. Musulmin Amerika sun fi musulmin Algeria yawa. Ku dubi ƙasashe daban-daban, Amerika yau ta fi su musulmi. Wallahi wannan maganar shugaban ƙasar su ci. Dama a great philosopher and thinker of this century wanda suke kira George Bernard Shaw ya faɗa musu a 1986, ya ce wannan science da kuke ta bincike, kullum bincike kuke yi, ku shiga cikin sararin samaniya, ku shiga ruwa, ku yi bincike, ya ce ba kowa ne kuke wa aiki ba face musulunci. Ya ce domin sai kun gama binciken ku duka, daga baya ku dawo ku koma musulmi. Ya ce as the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam. Tun da ƙasar Turai ta yau ta fara fahimtar musulunci, ya ce wallahi Turai ta gobe ga baki ɗaya musulmi za ta koma. Sun ce ko ya fi kowa tunani daga bakin 1900 har zuwa shekarar 2000 ba a samu ɗan adam mai tunani irin shi ba, kamar yadda suke faɗi. To tunanin da ya musu kenan. Wannan kuma tunanin da ya dace da abin da Allah ya faɗi a suratul Fussilat: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce za mu gwada musu ayoyinmu a cikin sarari, cikin ruwa, cikin sama ne, ko ina, wa fi anfusihim, da cikin jukkunan su ma za su ga ayoyin Allah, hatta ya tabayyana lahum, ai ila an ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya tabbatu gare su, ya bayyana ga fili cewa Qur'ani gaskiya ne. To gashi ku abin da yake bayyanuwa. A bara na ba mu malamin coci Akruman William, wanda ya ce ba a samun kwanciyar hankali a ƙasashen yammacin Turai, Europe gabaki ɗaya za ta yi collapse in ba ya adopting shari'a system ba. To sai gashi yau ƙasar China, ƙasar Japan, Ingila, America sun haɗa hannu da ƙarfi sun ce to su dai ba za su yi shari'ar musulunci ga baki ɗaya a cikin ƙasarsu ba, amma sun gane babu abin da ke kawo tattalin arziki ya ci gaba face shari'ar musulunci. Don haka ga economic system nasu za su yi adopting na shari'ar musulunci, za su yi adopting shari'ar musulunci. Don haka ma za su fara operating na Islamic banking system a cikin ƙasashensu, America, Ingila, Japan da kuma China. Kuma ƙasashe na nan na ta shiga cikin wannan jarangiyar, suna ta shiga cikin wannan system. Kun ga abin da ake faɗi kenan. Haka ma Dr. Herbert Benson a Harvard Medical Center shi ma ya magana, ya ce to shi dai duk binciken da ya yi ya gane cewa tunanin nan da musulmi ka yi na Allah yana ƙara lafiya ga cikin ɗan adam. Don haka yana ba scientist shawara su mai da science ya koma addinin musulunci. Dr. Frederick Luskin, wanda yake PhD ke gare shi, tare da sauran jama'ar da yake shugabanta a wata university da ake kira Stanford University, tare da jama'ar shi suka gano wannan hankurin da ke ga musulmi yana cikin abin da ke kawo lafiya da kuma ci gaba 'yan adam. Da haka suna ba scientist shawara su yi bincike cikin musulunci, su ɗobo waɗannan abubuwan masu mahimmanci a ƙara da su cikin science. To kun ga wannan shi ake kira tulu'u shamsu min magaribiha, huduwar rana daga mafaɗarta. To ga dai bayanai nan makamanta da wannan, wanda babu isasshen lokaci da zan ɗauke su yi ta tattauna su, amma dai a cikinsu akwai nuni ga cewa lalle addinin musulunci zai koma ƙasashen yammacin Turai. Don haka ma ina da wata jarida da ta buga "Why Islam Why", wani yasa musulunci ke ta yaɗuwa cikin ƙasashensu, don me alhali ga suna ta faɗa da shi a cikin wasu ƙasashe.
Wannan ba wani dalili da bane face faɗar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma duk abin da Annabi ya faɗa labudda ya kasance gaskiya. Wannan ita ce takardar da Obama ke maganan da yayi. Wannan kuma shine hoton Mars inda rana ta hudo daga mafaɗanta. Ga ranar can karama daga mafaɗanta, ko bayanin da yake ciki duk bayani ne akan cewa lalle mu ma yana nan tafi gare mu, domin Mars tana cikin duniyoyin da makwabtanmu duka na can baya sun bi, sun bi, sun bi har an cin mata, to yanzu kuma gare mu aka yi. Wannan bincike ne da scientists suka yi. America ta yi wannan bincike a kwanakin nan. Wannan kuma scientific explanation ne na yanda an kai mi yasa duniya za ta canza, rana ta huɗu daga mafaɗanta. Ga kuma bayani da suka ƙara da zane-zane da komi wanda suka gabatar. Don haka alamar duniya ta fito daga mafaɗanta tana kusa nan ba da jimawa ba. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Alama ta gaba wadda za mu tafi a kanta shine sharrul ga'ib yuntazar. Sharrul ga'ib almuntazar, mafi sharrin fakakki wanda ake jiran bayyana shi shine ad-dajjal. La haula wala quwwata illa billah. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2946, a Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 15820 da hadisi na 15833. Muna da hadisi a al-Musannaf na al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi na 37471. Ibn Abi Asim ya zo da shi a al-Ahad wal Masani, hadisi na 2144. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8610. Al-Hafiz Abu Ya'la a Musnad nashi, hadisi na 1555 da hadisi na 1556, daga Imran dan Hussein, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Imran dan Hussein yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma baina khalqi Adam ila qiyami sa'a amrun akbaru min ad-dajjal. Yace tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin duniya babu wani al'amari wanda yake mafi girma bisa ga Dajjal. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan Dajjal ɗin Annabi ya kire shi da suna Masih, kamar yadda ake kira Annabi Isa Masih ko sama Sahihul Bukhari hadisi na 798 da hadisi na 6014, Sahihu Muslim hadisi na 589. Annabi yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. To me yasa ake kira Annabi Isa Masih, shi ma Dajjal ake kiran shi Masih? Malamai suka yi maganganu da dama. Akwai wani malami ma da ya ambaci zance ɗaiɗaiɗai har zance 50 na malamai ƙarƙashin wannan matsalar. To mafi inganci da shi ne Dajjal zai zo yana da'awar addinin Kiristiyaniti, don haka shi false Masih ne. Annabi ya kire shi Masihu dalala, na ƙarya ne. Zai yi amfani da addinin Kiristiyaniti kamar yadda Yahuda suka yi a wannan zamanin, suka yi amfani da malaman missionary, suka kewaye duniya ko'ina, suka dasa irin tsarin da suke so a dasa. To haka ne Dajjal idan ya fito, zai fito cikin Kiristoci, don shi ne aka kira shi Masih. Wannan Masih ɗin ana nufin addinin da yake ƙarya yake iddi'ai akan shi ne Masihu Dajjal. Malaman Larabci suka ce kalmar Dajjal kalma ce ta Larabci wadda aka ɗauko daga addajal, wa huwa al-khalatu wal labis, shine cakudar da al'amari, a mai da gaba baya, a mai da sama ƙasa, a ya mutsa al'amari ka rasa gane gaskiyar shi. Don haka Dajjal mutum ne wanda yake makareci kenan, wal khida da kuma yaudara. Don haka ma'anar Dajjal shine mayaudari, mai rikitar da al'amura akan mutane, a rasa gane gaskiyar yadda al'amari yake.
Wannan fassarar na ciro ta ne a littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur a juz'i na 11 shafi na 237, da kuma littafin Muktaru Siha a ainihin shafi na 84 nan na ciro wannan ma'anar. Don haka Dajjal makaryacin gaske ne, shine mafi sharrin halitta wadda ta taba zama a doron ƙasa. Wani lokaci ne Dajjal zai fito? Sai muka samu hadisi a Musnad na Imam Ahmad, hadisi sahihul li ghairihi, wanda yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1887, daga Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle gabanin bayyanar Dajjal za a samu shekaru na yaudara, wanda shugabanni ke yaudaran talakawa, su ma talakawa suke yaudaran kansu. Kuma duk wanda ka amince ma sai ka same shi mai yaudari bayan da kake zaton shi ba. Yusaddaqu fiha al-kazib, ana gaskata makaryaci a ciki, wa yukazzabu fiha as-sadiq, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Mai gaskiya a ƙaryata, mara gaskiya a gaskata. Mai kawo hadisa annabi a ce makaryaci ne, mai kawo shiriri ta kuma a ce mai gaskiya ne. Amintaccen mutum a ce ba mutumin kirki ba ne, wanda yake mutumin kirki kuma a ce, wanda yake mutumin banza kuma a ce mishi amintacce. Haka ake yi, ai ta talla ana ta yada mutumin banza ana cewa mutumin kirki ne, na kirki kuma a ce ba na ƙwarai ba ne, mugun mutum ne. Hadisa annabi yake karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatakallamu fiha ruwaybada, wasu mutane da ake kira arruwaybada kuma wannan lokacin su suke da damar magana cikin al'umma. Aka ce wa man ruwaybada ya rasulullah, kuma su waɗanne irin mutane ne arruwaybada? Kale ya ce alfawasiq yatakallamu fi amri al'amma, fasikai ne waɗanda suke magana a cikin al'amarin da ya shafi al'ummar gari gabaki ɗaya. Ina ne Dajjal zai fito, a wace ƙasa ce? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abubakar As-Siddiq al-Akbar yake ba da labari, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ba mu hadisi, anna Dajjal yakhruju fi ardin bil mashriq, zai fito ne a wata ƙasa gabas. Wannan ƙasar tana gabas, wato tana cikin kamar ƙasashen Larabawa. Yuqalu laha Khurasan, wannan ƙasar ana kiranta Khurasan, wadda a yanzu haka an canza mata suna, akwai sunan da ake kiranta da shi. Yattabi'uhu aqwamun ka anna wujuhuhum mijanun mitraqa, mutane za su bi shi, waɗannan kamar fuskokinsu kamar garkuwa, wato masu kewayayyen fuska kenan. Irin waɗannan mutanen su za su bi shi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya zo da shi a sunan nashi, hadisi na 2235, Ibn Majah hadisi na 472, yana a Sahihul Jami' hadisi na 1607, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 1591, daga Abubakar As-Siddiq. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a haife shi a ƙasashen Larabawa, amma ko ba Balarabin ba ne ba, Yahudi ne. Muna da hadisi a Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 7249, daga Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kharuju Dajjal min yahudiyyati Asbahan, zai fito daga Yahudawan ƙasar Asbahan, ma'ahu 70,000 min al-yahud, tare da shi akwai ba Yahudi ɗaiɗaiɗai har 70,000, wanda malamai suka ce da yawa shari'a na amfani da 70,000 ba ainihin adadin take nufi ba, tana nufin Yahuda masu ɗimbin yawa. Kenan mabiyan shi baki ɗaya za su kasance waɗanne iri? Za su kasance Yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma idan kuna son kusan launin fatan shi, mutum ne wanda yake ja ahmar ja'adun aridu sadri, mai naɗaɗɗen gashi, kalihiya, gashin Yahudi kenan. Ga jaffata, a duniya babu jaffata mai naɗaɗɗen gashi in ba Yahudu ba. Don haka yana daga cikin Jewish race, yana cikin ƙabila ta Yahudu.
Wani hadisi annabi ya ce rajulun shabun jasimun ahmar a'warul ainil yumna, mutum ne wanda yake mai ƙiba gashi kuma saurayi mai makamniyar ijiyar dama, ka annaha ina batun tafiya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya zo da shi a sahihi nashi hadisi na 3256 da hadisi na 4141, Imam Muslim hadisi na 169. To da yawan mutane suka ce ai ƙarya ne, ya za a haife shi da irin waɗannan idanun? Suna ganin dai kai anya ku musulunci gaskiya ne. To domin Allah ya nuna musu gaskiya sai ya nuna musu alama a daidai ƙasar cikin Yahudawan Asbahan, sai gashi yanzu an haifi yaro mai ijiya ɗaya da idon shi ɗaya kamar idon Dajjal ɗin. Duk da yake bincike ya nuna ba shine Dajjal ɗin ba, amma dai alama ce, su man taɓi ne. Ana nuna wa mutane lokacin fa yayi, mai shiri ya shirya, wanda bai shiri kuma ya jira. Ga kuma hoton shi na ina ma tare da shi. Wannan shine mutumin da aka haifa a daidai garin da annabi ya ce za a haifi Dajjal. Ijiya kwara ɗaya ke gare shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce yana da makamniyar ijiyar dama. Haka ma a ruwayan Muslim ya zo makamniyar ijiya hagu, amma dai mafi inganci da shi ne ijiyar shi ta dama makamniya ce, ita ma ta hagun ba mai gani ce sosai ba, tana da wani aibi a cikinta, shafaffiyar ijiya ce kenan. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kuma zai zo ga goshin shi akwai kafun, fa'un, ra'un. Yace yaqra'uha kullu muslimin, kowane irin musulmi yana iya karanta shi, katibun wa gairu katib, ya iya rubutu shi musulmin ko bai iya rubutu ba, da ya ga Dajjal zai iya karanta wannan rubutun da yake tsakanin idanun shi. Wala ya qara'u hal kafiru, sai dai kafiri bai iya karantawa. Shine malamai suka ce abin da ake nufi zai zo da kafirci bayyane. Duk abin da aka sa maka tambari nan ga goshi tsakanin ido, ai abu ne wanda ba batacce ba ko? To haka Dajjal zai zo da kafirci ba wahatan, bai ɓoyi ga kowane musulmi ba. Sai dai kuma su kafirai za su ga cewa dan human right ne, ba kafirin ba ne, dan shi na ba su iya karantawa. Ta illa billah. A Musnad na Imam Ahmad kamar yadda muka yi bayani, Yahuda su ne mabiyan shi ko? Haka ma annabi ya ambaci abubuwan da Dajjal zai aikata a doron ƙasa. Gobe insha Allah ta'ala idan muka zo za mu ambaci abubuwan ɗaya bayan ɗaya wayanda Dajjal zai aikata a doron ƙasa na bala'i da kuma fitina da musiba. Sannan da yadda za a kashe Dajjal, wane ne zai kashe Dajjal, ya zai kashe Dajjal ɗin, ya Dajjal ke mutuwa, duka za mu ji insha Allah ta'ala zuwa gobe. Sannan mu ji sauran alamomi waɗanda ba ambata ba, tun da guda bakwai na ce za a ambata. Sa'annan sai a laƙa wannan hoton ga ƙofar masallaci ko zuwa ya duba, domin ya kasance gobe insha Allah ta'ala, domin ya kasance mana wa'azi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Da ma bayani na Yajuji da Majuji ko Gog and Magog.
Cin sarki ya saka malam da alkhairi da kuma mu baki ɗaya, kuma shi ba mu iko aiki da abin da muka jiya a ƴan uwan da gan shi insha Allah. Don haka sai don Allah mutane su yi hankuri su bari har gobe idan Allah ya kai mu.